Jama'a barkanmu, a yau za mu kawo muku atisayen koyar da zirga-zirga cikin unguwa domin masu fama da shanyewar ɓarin jiki. Barkanmu, sunana Aisha daga sashen likitancin physiotherapy na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Masu shanyewar ɓarin jiki da ke fama da lalura na ƙwaƙwalwa da jijiya, wanda ya faru ne sakamakon matsaloli kamar hawan jini, suna fuskantar ƙalubale wajen zirga-zirga a gida ko a cikin unguwa. Wannan bidiyo ya ƙunshi nau'ikan atisaye guda bakwai wanda aka tsara shi domin masu shanyewar ɓarin jiki domin inganta musu ɗawainiyar yau da kullum da kuma zirga-zirga a gida ko cikin unguwa lami lafiya. A lura da cewa waɗannan atisayen za su zama ƙari ne akan kulawar physiotherapy da ake baka a asibiti, ba wai ya maye gurbinsa ba. Yana da matuƙar mahimmanci a gudanar da waɗannan atisayen akai-akai a gida tsakanin ranakunku na zuwa ganin likita domin tabbatar da ci gaba da ƙara lafiyarku ko da a gida ne. Idan na san amfana sosai daga waɗannan atisayen, yana da mahimmanci a mai da hankali sosai kan kowane motsi. Hakan kar a manta da ba da fifiko da kulawa da lafiya. A tabbata ana shan magani kamar yadda likita ya ba da umarni a koda yaushe, kuma a tabbata da rashin bayyanar alamomin ciwo kamar su gajiya mai tsanani, jiri, ciwon kai, ciwon ƙirji, ƙagewar tsoka ko duk wani alamun da ba a saba gani ba. A dakatar da atisayen nan nan da nan da zarar an fara jin waɗannan alamomi yayin atisayen motsa jiki, sa'an nan a nemi kulawar likita nan take. Kafin mu fara, ana buƙatar wasu muhimman abubuwa kamar su zanen tauraro a ƙasa, kayan nauyi irin su buta cike da ƙasa ko ƙarfen nauyi, jakar ƙasa, kayan nauyi na ƙarfe ko duwatsu, akwatuna ko wani abin da za a iya ɗaukansa daga cikin sauƙi daga wani hawan zuwa wani hawan, da matakala mai mabambantan tsaho wanda ƙafafuwa za su iya kaiwa, wanda zai samun nutsuwa da mai da hankali kan atisayen. Ana yin wannan atisayen ne a tsaye, sannan kuma sau ɗaya a rana, aƙalla sau 5 a mako. Mu fara.